Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan tarin godiya mara adadi ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa aka yi wannan hidima lafiya aka gama lafiya, muna ƙara godiya ga dukkan baƙi da suka samu halarta da ma waɗanda ba su samu halarta ba suka aiko mana da addu'o'i da fatan alheri. Allah ya saka musu da alheri. Waɗanda suka zo, Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Abu na biyu, dangane da bidiyo da hotuna da suka fito nawa da na ita amarya, tsakani da Allah wannan hotuna sun fito ne ba da yawunmu ba, ba da izininmu ba. An yi wa'annan hotuna ne bayan ɗaurin aure, saɓanin yadda wasu suke cewa pre-wedding picture, ba pre-wedding picture ba ne. Bayan ɗaurin aure ne, kamar yadda aka saba al'ada, akan je a gaida surukai da familin amarya. Zuwan mu ke da wuya aka ce ga amarya, to mu tsaya mu yi hotuna na family. So bayan yin waɗannan hotuna ne sai wasu daga cikin ƙawaye da wasu suka yi posting, wanda tsakani da Allah ba da izinin mu ba ne, ba da yawun mu aka yi wannan abun ba. Kuma a madadin kaina da family na da duk waɗanda abin ya shafa, na ɗauki wannan kuskure, kuma muna ƙara ba da haƙuri ga dukkan waɗanda abin ya shafa da malamai, manyan malamai da aka yi ta kira. Muna ƙara ba da haƙuri. Sannan kuma don Allah muna roƙon duk waɗanda suka yi wannan posting ɗin su cire, waɗanda kuma ba su yi ba, don Allah kar su yi. Da ɗai ni ban yi posting ba, kuma ita ma ba ta yi posting ba, ban kuma ba da dama wani ya yi posting ba. Assalamu alaikum.